Sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan tsarin rabon kuɗi na tallafin Naira biliyan 500 da za a raba wa talakawa. Gwamnan Kanon ya yi magana a kan tsarin kuma ya bayyana matsayar shi. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin abin da Abba Gida Gidan ya ce. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnatin jihar Kano ta caccaki tsarin shugaban ƙasa Bola Tinubu na ba da tallafi don rage raɗaɗin da jama'a suke ciki. Shugaba Tinubu ya ware biliyan 500 don rage raɗaɗi sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi a ranar bikin rantsarwa. Gwamna Abba Gida Gida ya bayyana cewa babu adalci a rabon, inda jihar Legas za ta kwashi kaso 47, sai yankin kudu maso kudu da kaso 17, inda sauran jihohi za su kwashi abin da ya rage. Abba Gida Gida ya bayyana haka da rashin adalci da saɓa doka, inda ya buƙaci 'yan majalisa da su ɗauki matakan gyara a kan hakan. Jaridar Tori Najeriya ta kawo rahoton. Gwamna Abba Kabir, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Aminu Gwarzo, ya bayyana himmatuwar gwamnatinsu na rage raɗaɗin talauci a jihar. Ya bayyana haka ne a ranar Alhamis 13 ga watan Yuli a jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.